Assalamu alaikum ɗalibi ko kuma ɗaliba ko kuma in ce ɗalibai, ya dai danganta ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barkamu da wannan rana, barkamu da wannan lokaci. Ina fatan kowa da komai yana cikin ƙoshin lahiya. Bayan dai kusan ce sauke waɗancan darussuka musamman akan software ta Jalili. Sai kuma a yau Allah sake maido mu bayan ɗan tsaya hutu kamar na 'yan kwanaki kalilan. To kuma kusan zan cewa tsayawa ɗin ta samo hasali ne saboda wasu ɗaliban da su ɗan fuskanci yaya software ɗin take. Sannan batun kuma update da kuka ga ana yi kowane lokaci, kamar yadda kuka sani, software ɗin tana under developing. So da haka dan kun ga updating, kada ku ga wani abin mamaki, saboda ana kan ƙirƙirar software ɗin ne. Wannan duk ba wani abubuwan tashin hankali ba ne ko kuma abubuwan tsorata ne, a'a, kawai dai kusan zan ce ana kan ƙirƙirar ita manhaja ɗin. Kamar yadda ka sani, idan ka zo na a tool ɗinka, bayan ka saka email ɗinka kamar haka, gashi nan yadda aka saba, ka saka password ɗinka daidai. Amma kai ƙoƙari, kamar yadda nace, a inda za ka yi ƙirƙirar ita wannan software, to ya zamanto cewa fa login ɗin da ka yi amfani da su ka san su, yawwa, saboda ɓangaren fage password ba a gama shi ba, yawwa. Sannan ko da a ce ka yi account da yawa, to duk account ɗin da ka ƙirƙira a nan su za su gan shi. Duk account ɗin da kai su za su gan shi a nan. Amma me ba wa ɓangaren fage password yanzu. Don haka duk account ɗin da ka tabbata za ka ƙirƙira, to ka tabbatar da cewa ka san password ɗin da ka saka, saboda kada ka je ka ta ƙirƙira account account da sunan ka bi ka ruɗe. Da haka yadda muka saba, za mu dawo nan sai mu danna login kamar haka ɗin. Idan muka danna login, za mu danna sign in. To kamar yadda ka sani dai, shi wannan version ɗin da muke yanzu na version 3.0.1, idan dai buɗe haka za ka gani shi. Idan kana da tsohon version kai za ka ga ba haka ba. Idan kuma nan zuwa gaba aka yi wani tsohon version, aka yi wani sabon version, za ka ga cewa to ba haka tsarin yake. Amma kuma dai menene, idan ka dubi bidiyo na na baya, ka dubi wannan, za ka ga wannan version ɗin an canza wasu abubuwa, an gudda wasu, an kawo wasu, kusan wasu an ɗebe wasu a wajen wasu. Idan ka duba nan, waɗannan abubuwa guda huɗu su muke so kai focusing a kansu. Akwai MediaTek, akwai Unisoc, akwai Advanced, shine advanced, akwai system. Nan inda aka ce MediaTek, idan ka zo ka danna, an ce 10 service. Idan ka zo nan sai ka danna a 10 service ɗin, muna da MediaTek ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shidda, bakwai, takwas, tara, 10. To yana nan wa a ɓangaren duk wadda take MediaTek, aikin da zaka iya mata, kana da service kala 10. Idan muka fara ɗauko bayani daga MediaTek MTK, wannan shine line. To sai gashi nan bypass MDM MTK. Kamar yadda muka sani, MDM har yanzu akwai ɗaliban da suke da mai zan cewa kaman rashin fahimta akan menene MDM ma, menene easy buy. Idan muka dawo na sai in ce Tecno, ko da yake ba sai na shiga nan ba, bari in nuna muku abin da muke ni da MDM. Misali, a nan wani shafi namu na FRP King Saba inda muke wasu aikace-aikace, na yi wani aiki ɗazu a nan idan ban manta ba. Yawwa, idan muka dawo nan yanzu, wannan da kake gani shine MDM, kamar da kake gani shi kamar haka, irin wanda za a suwa daga wata ƙasa ta kulle. To wannan shi muke kira da MDM. To idan ka zo nan inda an ce bypass MDM MTK, to a nan da kaga an ce bypass, ko da Hausa ka ji dai an ce ma kalma bypass, kai ka san abu ne na a shakwana wanda dai baya nan tsaye direct, kaman yana nan kusan zan cewa temporary. Kamar dai abin da nake so in faɗa a nan shine, a cikin wannan software an yi kala biyu. Akwai wanda zai zo ma aiki ya nuna maka cewa shi aikin nan fa bai da kuɗi. To injiniya, ka zo ka yi mishi wannan, ku shirya da shi, ka mishi yan ƙananan kuɗi ka yi mai wannan. Amma ka sani, idan ka yi mishi wannan, nan da wasu watanni ko zai iya dawowa. Idan ka dawo bayan ka gama wancan, sai ka dawo ka yi bypass party 2, shine dai da Faransai muke kira bypass party day. To amma idan ka gangaro nan ƙasa, sai ka dubi inda an ka rubuta permanent bypass meta. Ka san dai mun riga mun san aikin duk za a yi na meta, muna kashewa ne mu sa ta kamar caji. To yanzu idan kai permanent bypass meta ɗin nan, abin da nake so ka sani, bambancin ɗinsu duka a duka bai wuce kaman credit ɗaya. Abu ne za a ce ma shi kamar misali, sai a ce a yi maka shi a ₦3,000, za a yi ma na ƙwarai ƙarami, za a yi maka shi 2,000. To kamar kwatankwacin haka suke. Idan ka zo nan za a yi maka wannan aikin, za ka biya credit guda uku, wanda shi wannan credit idan kana so ne muna sayar da shi. Ni yanzu idan ka duba a cikin account ɗinka a nan, Ni nawa za ka ga ina da credit huɗu. Idan ka duba kai waya Allah, za ka iya ganin kana da zero a wurin ko kuma kana da lambar biyu a wurin, wadda shi kamfanin ɗin ya riga ya ce duk wanda ya rajista a Telegram group ɗina zai ba shi credit guda biyu. Amma waya Allah, kai baka samu ba ko wani bai samu ba, amma dai na tabbata wasu ku idan suka duba a nan wajen credit za su ga cewa an saka musu dala 2 a wurin. Hanyar da za ka yi kuma ka sai wannan kuɗin na riga na nuna ta. Idan baka so mu saka maka, za ka iya saya da Binance ko kuma da Bybit, ko kuma daga Bybit ka je ka saka cikin Binance, wanda idan ka duba bidiyo na na baya za ka ga yadda na aje hoton wayata na yi aikin. Idan kun baka iya ba, mu muna sayar da credit ɗin, kuma ko ba ni ba da zan iya haɗa ka da kamfanin, za su iya saida maka ba ko da a ce ni ban da dama. To idan ka duba a nan, ka zo ka danna nan bypass Meta, idan ya kawo ka a nan ɓangaren bypass Meta, nan inda ka duba za ga an rubuta bypass MDM permanent. An ka ce by notre service avancé, session unique, aucune configuration nécessaire, éteignez puis branchez simplement le téléphone, ko kuma in ce la téléphone. Yawwa, to dai abin da yake ni yanzu abin nan kawai dai zaka iya kashe wayanka ne sai ka soka ta kamar caji. Amma kayan ka soka dole sai ka zo ka danna démarrer, shine start kenan. A yanda ka danna wannan démarrer, shi wannan tool din zai gane cewa to fa yanzu kana ƙarƙarin kai wani operation ta hanyar Meta, sai ka zo ka ce mai ka amince. Amma ka sani idan har yayi wannan aiki din zai ɗauki dala 3 kamar da kake gani ga sunan. Idan ka zo ka ce baka yi, da yake ni da in gwada muku ne, sai in ce a'a. A yanzu dai a taƙaice ina tunanin ɗalibi ya san ma'anan bypass MDM da ma'ana permanent bypass. Idan muka ɗauki waɗannan kalmomin guda biyu, tsakanin kalman bypass MDM da kalman kuma permanent bypass MDM, kai da kanka za ka ji cewa waɗannan kalmomin suna da bambanci. Saboda duk abin da aka ce bypass MDM da wanda aka ce permanent bypass MDM, to kai da kanka fa idan ka saurara za ka suna da bambanci. Idan ka zo ne inda aka ce permanent bypass broom, to a nan ana nan a yanda za ka yi wannan aikin sai ka gudanar da riƙe volume guda biyu, sannan ka soka, sannan ka gabatar da wannan aikin naka. Idan kuma kana so ka fara wannan aikin, kaga dole sai ka danna démarrer, ma'ana shine start dai haka, sannan ka je ka wannan aikin. Idan kuma ka dawo a nan inda aka ce read information, to an da ƙida ne saboda kada wurin ya sa, amma dai read information ka karanta bayanan wayan dai. Idan ka zo ka danna read information, sai ka zo ka danna démarrer, sai ka riƙe volume guda biyu, za ka ga bayanan wayan, wani kamfani ne, wani model ne, wani version ne. Idan factory reset za ka yi, shi ma ga yana. Enable ADB shi ma ga shi nan. Ma'ana dukan munan da muke cire FRP menene menene, mun san ma'ana enable ADB, ma'ana mun san dai daɗin da muke ji ga ADB. Idan na zo nan na ce enable ADB, sai an ka ce activer le déblocage ADB sur un téléphone verrouillé by notre service sécurité. To kaga kenan dai koma dai menene, idan har ka kunna ADB ɗinka, to a yanda ADB ɗin kai kunnu a nan, to kana da damar da za ka iya zuwa sai ka ce remove FRP, wanda mun sha gaya mana cewa duk abin da ka ji an ce remove FRP, ana cewa ne a cire FRP, wanda wannan FRP din yana nufin factory reset protection. F yana nufin factory, R yana nufin reset, P yana nufin protection, a cire tsaro kenan. Idan muka dawo na sai muka ce partition MTK. Sanin mu ne cewa yanzu idan za mu yi easy buy ko MDM, sai mun je mun yi amfani da Android Multi Tool, TSM tool ko dai wani tool, sannan mu je mu ciro partition. Amma da wannan tool din zaka cire wannan partition naka. Idan ka zo nan sai ka danna partition MTK, zaka zo nan sai ka danna partition MTK, sai ka riƙe wayanka ka soka, ka ga zuwa kana soka za ta kawo maka partition, sai ka ɗebi wannan partition ɗin idan har easy buy kenan zaka yi. Duk da dai a nan ba muna magana ta easy buy ba. Yanzu ne ya ce ma connection MTK en cours, da haka yana jiran a soka wannan aikin domin a fara. Idan har baka so kai, sai ka zo ka ce mai a'a, kai baka so.